Shin ko kun san wace jiha ce mata suka fi iya kwarewa da soyayya a Najeriya? Sai ku biyo ni don jin ra'ayoyin jama'a. Sunana Maryam Abdullahi Kuli daga Sirrin Media TV.
Duniyar fasaha.
Shin ko ka san wace jiha ce mata suka fi kwarewa a soyayya?
Ta, ni dai ba Kano ne, tsaron gaskiya matan jihar Kano sun fi ƙwarewa a soyayya. Saboda ni na yi, na ji, na gani, kuma na je jihar Bauchi, nan ma na yi, na ga ban ci riba ba. Shi ne na ce kai, gaskiya na haƙura da yi a jihar Bauchi, bari mu dawo jihata, jihar Kano. A nan aka binne cibiyata, saboda nan shi na fi samun ta gari.
Daga Katsina sai Jigawa, su kaɗai na sani.
Su kaɗai matan wurin suka fi kwarewa soyayya?
Ƙwarewa a soyayya, ƙwarai kuwa.
Ko me yasa ka ce haka?
Saboda na yarinya a Katsina, na yarinya a Jigawa, na yarinya a Kano, na yarinya a Kaduna. Duka wanda suka fi iya soyayya na Katsina da na Jigawa.
Jihar Kano.
Ko me yasa?
Saboda jihar Kano ita ce gari wanda take ansar baki ko ta kowane ɓangare. In bako ya zo Kano, to ya samu gari mai daɗi. Kuma matan Kano suna da hankali, suna da tarbiyya, suna da ilimi, tunda iyayen sun kula da su wajen tarbiyya da ilimi ta ɓangaren gargajiya da ta wayewa. Saboda haka yasa na ce matan Kano sun fi kowace mata iya soyayya da kula da miji.
Eh, akwai Maiduguri, akwai Adamawa, kuma he Kano. Yawwa, dalili dan nan na gani, kuma dan na yawo a yawon duniya da ne na ga haka.
Kano.
Ko me dalili?
Akwai dalilai da yawa. Dalili na farko, ba su cika damuwa da me a hannunka ba. Abin da suka fi damuwa da shi, daga ina kake kuma waye kai.
Jihar da mata suka ƙwarewa da soyayya a Najeriya, ina tunanin matan Gombe. Kin san mafi akasarin Gombe haɗi ne na yarurruka kamar Tangale da kuma Fulani da sauransu. Domin shi Bafulatani a kodayaushe ya ba wa matarsa muhimmanci, kuma ko ina zai je yana taking care ɗinta, yana ba ta muhimmanci a tattare da ita. Wannan shine abin da nake ganin cewar a dai jihohin Najeriya da wayannan ita nake ganin cewar sun fi iya soyayya. Domin shi namiji, kin san abin da yake buƙata a rayuwa shine kulawa da damuwa da shi da shiga cikin lamarinsa. To shine abin da nake ganin dai, wannan shine dai abin da nake tunanin shine hujjata.
Jihar da tafi ƙwarewa a soyayya a Najeriya, ni dai a zahirance da kuma inda na sani, babu sama da jihar Kano. Domin jihar Kano, in kana buƙatar soyayya ga mata, to babu sama da jihar Kano. Ita ce ta ɗauki tuta, domin ko ba a bata ba, ni na bata wannan tutar. Dalili shine, a jihar Kano ne za ka zo soyayya da mace, tsakaninka da ita akwai, kin san ƙawaye da ake, ko a ce abokanai, wanda ba aurenta za ka yi ba, to amma akwai soyayya. To idan ka zo gun wacce za ku wannan soyayya, soyayya za ta yi ma ta tsakani ga Allah. A jihar Kano akasari ba za ka samu mace tana son mutum ko don kuɗinsa ko don wani abu ba. A soyayya ce zalla ta tsakani ga Allah. Amma za ka je wasu guraren, za ka ga in ka je tana kallon yanayin kama, wata za ta ga ba kamannin ku ɗaya ba, ba za ta aure ka. Amma a jihar Kano za ki ga me faskare ma ya je, in aka ce shi zai auri 'yar gidan wane, mamaki za a rinƙa yi. Saboda soyayya ce ake yin ta tsakani ga Allah. Kuma in aka shiga za ki ga ko da auren mutum ya yi a Kano, na yi wannan alfaharin, ba a cika samun mutuwar aure a jihar Kano ba. Saboda in za a auri ma, za ki ga soyayya ake yi. Ko da a wata 3 za a yi auren, za ki ga soyayya aka yi ta tsakani ga Allah.
Duk faɗin Najeriya babu inda mace ta san soyayya irin Kalaba. Duk Najeriya.
Ko me dalili?
Yar Kalaba ce kaɗai za ka aura, ko shushena ne kai, in ta zo sai ta wanke ma kayanka. Ko bakanike ne kai ka zo dukun dukun, yar Kalaba za ta rungume ka gaban iyayenta da iyayenka, ta rungume ka, ta nuna ma soyayya, ta ɗauki takalminka ta goge maka, ta yi komai. Banda yar Kalaba, duk Najeriya ba inda suka san soyayya, sai dai su koyi da ita.
Eh, ina tunanin ko jihar Kano ko?
Ko me dalili?
Saboda dalilin su dai suna neman fafutuka su samu na kansu.
Ai musamman in ka bar Kano ka tafi Adamawa, garin da ba naka ba. To.
To in ka je ka ce za ka yi soyayya wajen, sai ka fi samun karɓuwa, kuma sun fi iya soyayya. In ka bar Adamawa kuma sai ka taho Jos, daga Jos kuma sai ka yi Kaduna. Wannan za ka samu soyayya inda baka zato. Kuma mata sun fi kowanne namiji iya soyayya, musamman ma suna son ka, za su nuna ma kulawa, kuma za su nuna ma abubuwa na rayuwa na jin daɗi. Kai, akwai dalilai da yawa. Dalili zan iya ɗan ba da koda misalin guda ɗaya ne a wannan ɗin, saboda ni na ga zahiri, na kuma na leƙa, na je Adamawa, kuma na ga soyayya iri daban-daban a Adamawa, saboda shine dalili na.
Jihar da mata suka fi ƙwarewa, jihar Kaduna. Kin san su can 'yan gayu sun fi yawa da kuma 'yan fafa.
To jama'a, kun je da muka kasance da mutane da dama game da ra'ayoyinsu. Ku ci gaba da kasancewa da ni, Maryam Abdullahi Kuli, daga Sirrinsu Media TV.
Duniyar fasaha.
El Samad, El Samad Investment, kamfanin da ke siyan kaya.
Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Nisa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun
El Samad wani babban kanti ne inda ake sai da kaya. Atamfata, gyalena, ke hatta kayan ƙannena in zan siya, a El Samad nake siyowa.
El Samad? Wow, oh my God. Wow, I can't say, ba zan iya cewa komai ba. Nan ne shagon El Samad, wannan katafaren shagon da ake sai da atamfofi, lesuna, shaddodi, material da dai sauransu. Ni ma bari shiga cikin baiwa ido na abinci.
Can baya baka ce faifai da za a sheƙa sai ƙwarya. El Samad Investment ne kamfanin ƙwarmai ƙarya. Duk abin da ka zo nema za ka samu barboya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Kin cika ta marya in za a kai ta daugara. In ku za a yi kwasar tuwo a dola ɗau mara. Bisa yayar sama ne ke samun rara. Da kwaso ne na ɗaya in an kira ba su da tsara. Tunda nan 'yan mata da 'yan maza ke yin zarya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Ko abun take mata da bace tumbin giwa. Ya samar kuma yau ya zamo gurin manyan kowa. Rijiya baki na ta gunda yaro bai jiya. Ko da kallo ka je ka yar sama da zai makawa. Sun iya tarbar baki sai da na je na kiyaya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Wanda ya baza hajar da ke da kyau ke yin talla. Zamani ya zo lefe ba a kai shi cikin kwalla. Yar Samad alfarmarsa sun baje komai zalla. Ka siya ka biya ya fi ba ruwanka da yin kwalla. Lale lale yar Samad kwari ku ne na ɗaya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Haji Sammani yar Samad shi ne. Na nasa wanda bai tsoron ganye. Ko da ce masa zaki gabansa ba a yin wargi.
'Yan fim da fina-finan Hausa sun zama tamkar hantsi leƙa gidan kowa. Kusan kowane gida suna kallon fina-finan Hausa. Zan so ka gaya masu kallon mu kamar fina-finai nawa ne ka rubuta?
Na rubuta fina-finai 117.
A sirrin ai salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine sirrin.
Masu kallon mu za su so ka ɗan nuna musu ɗaya daga cikin characters ɗin.
Alhamdulillah, a ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Kowa ya bi, ni ma na bi.
Sunana Nafisat Salisu, ni ce zan dinga kawo muku zafafan labarai daga Kannywood yayin da zan dinga hira da manyan jarumai.
Sannan kuma zan dinga kawo muku yadda ake shirin fim kai tsaye, yadda ake waƙa da yadda ake ɗaukan waƙa. Sannan kuma zan dinga ɗauko muku ɓoyayyun batutuwa da ba ku sani ba a duniyar Kannywood.
Gwamnati ikon Allah.
Gaskiya ni ba zan iya auren namiji mara mata ba. Na fi son mai mata, ko da ɗaya ce ko biyu, kai ko ta huɗu ce zan iya shiga, ban da matsala.
Ka kai da kotu ka kare kanka. Tsakani da Allah.
Kasance da Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu.